Takfir me aka aikata ne a cikin wannan wata mai girma? Wannan wata fa baƙo ne daga cikin manyan-manyan baƙi masu girma a gurin Allah. Gashi ya zo kuma dab yake da tafiya, ya kusa ƙarewa. Kuma fa watan nan zai zama shaida gare ku da irin duk abin da kuka ajiye a cikinsa na ayyuka. Don haka mutum ya yi gaggawa a gwargwadon abin da ya ragu ɗin nan na rana guda ko rana biyu na ya aikata aikin alkhairi, ayyuka na gari da tuba zuwa Allah da istighfari. Wannan zai sa a samu ɗori kan abin da aka yi na sakaci da shirme a kwanakin da suka wuce na wannan wata mai albarka, ba a samu an raya shi da abin da ya kamata ba. Ranakun wannan wata masu albarka ranaku ne da aka raya su da azumi da zikiri da karatun Alkur'ani mai girma. Dararen kuma aka haskaka su da sallah ƙiyamun laili. Halaye dai suka yi kyau, mutane masu tsoron Allah yanayinsu ya ƙara kyau, ya zama yadda ake so. Waɗannan darare da waɗannan ranaku masu haske sun shuɗe, kai ka ce sa'a ɗaya ce. Kamar yau ake cewa za a fara azumi, yau gashi ana cewa za a ƙare azumi. Abin damuwar shine waɗannan darare da waɗannan wuni sun wuce na wannan wata, sun wuce da gaggawa. Kuma akwai da yawa waɗanda an yi sakaci a wajen raya su da yin abin da ake so. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maye mana abin da ya wuce na waɗannan ranaku da darare wanda muka yi ba daidai bai gyara mana, sa albarka kuma a cikin ɗan abin da ya ragu mu samu mu gama su da alkhairi. Cika mana wannan wata na Ramadan, ya yi mana afuwa a cikinsa, ya mana gafara, ya karɓi ayyukanmu a ciki, sannan ya ‘yanta mu daga wuta, kuma biya mana bukatunmu. Muna roƙon Allah ya dawo mana da waɗannan ranaku na Ramadan a cikin ragowar shekarun da ya rubuta mana. Ya ku ‘yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa bayi a ƙarshen wannan wata na azumi, ya shar'anta musu wasu ibadodi masu girma saboda imaninsu ya ƙaru, ibada kuma ta samu cika, sannan ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala ta cika ga bayinsa muminai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta a ƙarshen wannan wata, ya shar'anta mana zakatul fitr, ya shar'anta mana kabbarori, ya kuma shar'anta mana sallar idi. Ita dai zakatul fitr sa'i guda ne. Abin da ake nufi da sa'i, mudannabi 4 na abinci, misali alkama, misali shinkafa, wanda suke amfani da dabino, kai da ma waɗansu irin su dawa, irin su gero, masara, abin dai da bil'adama yake ci. An ruwaita daga hadisi na Abu Sa'id, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta mana zakatul fitri sa'i guda min ta'amin. Wannan ta'am din za a fassara shi da abubuwan da wato bil'adama yake ci na rayuwarsa. To duk sanda abin ya zamo mafi kyau kuma wanda zai fi amfanar fakirai mabukata, to wannan fa shine zai fi lada a wurin Allah. Da haka bawa, ya kai musulmi, ya kai mumini mai sha'awar ya samu alkhairi a wurin Allah, to ka duba ga abin da kai ma ka fi so, in kana da hali ya zama shi ma kai ma shi ka fitar. Za ta iya yiwuwa kai ka fi son shinkafa a rayuwarka, kuma kana da ikon cin shinkafa a gidanka da kai da iyalinka. To ya zamana ka fitar a shinkafa ya fi a ce kuma ka fitar a masara ko gero, saboda shinkafa ta fi gero da dawa tsada, kuma an fi santa, an fi sauƙin amfani da ita. In dai har kana da halin yin hakan, to haka ya fi kamata ka yi, ba wai haka ya zama dole ka yi ba. A'a, shi Allah subhanahu wa ta'ala kana neman abin wurinsa, to sai ka bi ta yanda yake so, sai ya baka, ya ma ƙara ma, ya ninninka ma. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu birru a gun Allah ba sai kun yi infaki daga abin da kuke so. Da haka ka daɗaɗa ranka, ka fitar da abin da kake so ɗin ka bayar. Ka fitar da abin da ya fi tsada a gurinka ka bayar. Abu a so ɗinka akwai dawa, akwai kuma shinkafa, to fitar a shinkafar. Hakan zai fi maka saboda me? Na farko dai Allah ya fi son haka. Na biyu kuma a shekara fa sau ɗaya ne, ba za a ƙara neman ka dai ba sai baɗi. Na uku kuma abin da za ka fitar ɗin bai kai ya kawo ba, bai taka kara ya karya ba. Da haka ka fitar kana mai jin daɗi a ranka, saboda Allah ya fi son haka ɗin. Kuma ya halatta ka fitar da zakkar mutum ɗaya, mudu 4 kenan. To ya halatta kuma ka raba mutane ko biyu ko uku ko huɗu, za ka iya tsakura kowa ka bashi. Za kuma ka iya haɗa zakkar gidanka ma gaba ɗaya ka ba mutum ɗaya. Za kuma ka iya haɗawa a cikin buhu, kana ɗiba kana fitarwa kana zuba, sai ka gama tarawa sai kuma ka dinga ɗiba kana rarrabawa. To sai dai abin da mutane malamai suke cewa, in za ka bayar, to idan ba a auna yake ba wanda za ka bayar ɗin, ka gaya masa cewa wannan fa ba a auna yake ba, don saboda kar ya ɗauka cewa aunanne ne, shi ma ya yi amfani da shi wajen fitar da na gidansa. Dan za ta iya yiwuwa shi ma bai fitar da na gidansa ba, sai zama na ka bashi, sai ga zai iya fitarwa, sai ya fitar a cikin wannan, shi ma sai ya ba wanda ya fi ƙarfi. To hakan ya yi. Ita kuma wannan zakatul fitri farilla ce. Abin da ake nufi da farilla, dole ne, ana neman mutum dole sai ya yi. Ana fitarwa ƙananan yara da manya da maza da mata. Da haka za ka fitarwa kanka, za ka fitarwa wanda kake ciyarwa. Bai zama dole ka fitarwa ɗan da yake ciki ba a haife shi ba, amma da za a fitar masa kuma yana da kyau. Za a haɗa da shi wanda yake cikin a shi ma a fitar yayi, amma in baka fitar ba, ba komai. Sannan a fitar wannan zakka ta fiɗiri ranar idi kafin a fita idi shine abin da aka fi so, saboda su faƙirai, fuƙara'u, wani sai ya fita zai samu abin da za a ci. To sai Allah subhanahu wataala yake so ya ni'ima ga bayansa cewa wanda sai ya fita ma zai samo, yau ya zamana an hutar da shi, ba sai ya fita ba. To idan ya zamana ya san cewa yana da abincin da zai girka ran sallah ɗin nan, kaga daga wajen idi gida zai dawo. Idan ko bai bar abin da za a ci ba a gidansa, watakila daga sallar idi fita zai nema. To shi sa ake so kafin a fita idi ka riga ka fitar ka ba wanda ya kamata ka bawa. Idan ma baka gan shi ba, akwai wanda ka ayyana kake so ka ba, sai zamana baka sadu da shi ba, to za ka iya masa waya: wane, na fitar da zakatul fitri na, amma kai zan bawa, ina kake? A ai ba na kusa. To shikenan, aiko wani ya karɓan maka a wurina. Idan hakan duk bata samu ba, to shikenan, ka bani izini in ajiye maka.
Kai da kake fitarwar sai ya baka cewa to na yadda kai mai fitarwar da zaka bani ka ajiye min. To wannan fa ta yi, sai ka ajiye masa, sanda ya zo ya karɓa shikenan. Amma ba za ka fitar ka ajiye da zuma cewa ai baka gan shi ba, bari sai ka dawo ka neme shi ba. In ka haka baka fitar ba. Ana son wannan zakka ta sadu a hannun wanda ake so a bawa kafin a tafi sallar idi. Idan bata sadu da hannunsa ba, ya zama ya sani ya kuma sa wakilci. Wakilin nan kuma ko da kai ne da zaka bashin, zaka iya wakiltarsa wajen karɓa ka ajiye masa. Wa haka yayi. Sannan kuma an halatta za a iya fitarwa kafin idi da wuni ɗaya ko wuni biyu kawai, saboda za ta iya yiwuwa akwai ka masa ina da buƙatar abinci a gidansa, kai kuma kana da abin da za ka fitar da zakatul duk za ka iya yi, ko ka bayar a kai masa, ko ya zo ya karɓa da kansa, kaga shi ma ya samu abin da zai yi tuwon sallah. Wannan ya yi. Amma abin da aka fi so dai shine a fitar a ranar idi kafin sallar idi. Ba a san a bari sai an dawo daga idi. In ka bari sai ta daga idi ta ba, sai dai in uzuri ne wanda shari'a za ta iya karɓa, shine ka zamana kai baka san cewa haka bai halatta ba, ko kuma irin sallar nan ta zo bagatatan, ba a san a wata ya tsaya ka baya aka samu labari ka ce a fito idi, ka fitar ka riga ka fitar ba, to wannan ba ka zama kana da laifi. Wannan kenan dangane da zakatul fitr. Ana fitar da zakatul fitri sa'i guda, mudannabi 4 ga kowane mutum ɗaya. Kuma kar ka damu da cewa wai sai ka shafe saman, a ba lalle ne ba, saboda ana so dai mudu ya cika. Kuma idan ka saka ya yi daidai, ba a so dai ya. Abu na biyu shine kabbara. Subhanahu wa ta'ala sha wali tukmilu al-iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadakum. Ku dinga wa Allah kabba sakamakon shiryarwar da ya yi muku, ya ba ku addinin sa kuma ya ba ku shiriya zuwa wani da waɗannan salloli da ake a cikin wannan wata, ya kuma ba ku muwafaƙar yin aikin, kun yi azumin, kun yi sallar tarawihin. To wannan ba ƙaramar baiwa ba ce, don haka mu gode wa Allah akan wannan baiwa ta hanyar mu takabbara, mu takabbara. Shine wali tukmilu iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Kabbara kuma misali Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za a yi takabbaran nan kuma a dinga yin ta a bayyane, a masallatai a yi, a kasuwanni ma a yi, kana shagonka kana yi, ko ka kasa kayanka a bakin titi kana kabbararka, ko kana ɗan acaɓar, ko kana a Daidaita Sahu kana abinka. Sannan a gida ma ana yi. Wanda ba za su yi a bayyane ba mata, su an umarce su ne su dinga yi a ɓoye. To sai abu na ƙarshe shine sallar idi ɗin. An shar'anta mana sallar idi, ita kuma hatta mata hadisi ya ce su fito sallar idi, maza, mata, manya, ƙanana. Hadisi ya faɗa. Ba kuma za ka zo da wani tawili ka ce a ai mata yanzu sun lalace, ba sa kaza, ba sa kaza. Wanda ya ce su fitan ya fi ka sani, ya san za su yi hakan. Da aka ba ruwanka, kai dai ka iyar da saƙo. Kuma ya ce idan suka ce za su, kar a hana su, sai dai a iya musu nasihohi da yawa, ku kula da kaza, ku kula da kaza, ku kula da kaza. Mata in za su fita idi ba za su yi ado ba, ma kula da wannan, ba za su yi ado ba, ba za su sa tufafi kyawawa ba, kuma dole su lazumci sutura tun daga sama har ƙafafunsu, ko farcenta ba a yadda ta fito da shi ba na ƙafarta, inda hali ma fuska ma ta ma ta rufe.
Rufe jikinta gaba ɗaya, kuma kada ta sa turare. Kada mata su sa turare yayin fitowa idi, ko kuma su yi wanka da sabulai masu ƙamshi. In ta san akwai ƙamshi a jikinta, kar ma ta fito. Kuma mata idan sun zo sallar idi, kada su shigo masallaci in har sun san suna cikin haila, ko da ba a masallaci irin wannan ba ne, ko musalla ne. Dan a ja zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a musalla ake, kuma mu ma akwai musalla din namu gashi nan a ƙofar mata, musallal Eid. To duk da kana ganin ba ginanne ba ne ba, to ba a yarda su shiga ba. Masu haila kada su shiga, tsaya daga baya su fito din dai, amma kar su shiga cikin masallaci mutukar suna haila, saboda masallacin idi shi ma masallaci ne. Kuma sunna ta tabbatar da cewa su maza za su fito sun sa turare, sun yi ado gwargwadon iko, inda sabuwar tufa kasa, in ba sabuwa kasa wankakke gogagge. Bayan an yi wanka fa, mutum ya yi wanka daman ya aske gasukan da suke jikinsa na wanda shari'a ta ce a dinga askewa, an yanke farce, a sa tufafi masu kyau, a sa turare, a yi aswaki. Kuma ana so mutum kafin ya fito ya fara karyawa. Karyawa kuma a sunnance dabino ne, shi ma dabinon wutiri. Wutiri kuwa zai kama kamar uku, mutum ya ci uku, ɗaya, uku, biyar, bakwai daga makamancinsa. Ba kuma sai an zo wurin sallar idi ake cin dabinon ba, a'a, a gida, tun daga gida sunnar ta tabbatar da haka. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka taimaki addinin musulunci. Wannan a wata mai albarka da ka ba mu muwafaƙa muka samu shigowa cikinsa, Allah mun gode. Allah kuma ka ba mu muwafaƙa zuwa karɓar ayyukan da muka yi a cikinsa. Allah karɓi azuminmu, ya karɓi sallolinmu, ya kuma amsa addu'o'inmu. Allah ya maimaita mana irinsa gwargwadon abin da ya yanka mana na shekarun da za mu yi a wannan rayuwa tamu. Allah ka ƙarfafa addinin musulunci, ka ɗaukaka tutar addinin musulunci. Allah ya ruguza kafirci. Allah ka ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمك مثنين بها قابلين لها وأتمها علينا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أصلح لنا أصلح الإمام والأمة والراعي والرعية، وألف بين قلوبهم في الخيرات، وادفع شر بعضهم عن بعض. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى الملائكة المقربين، وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات وأهل الأرضين. وقوموا إلى صلاتكم عباد الله، وسووا صفوفكم وأتموها، فإن ذلك من تمام الصلاة.